A ce yanzu nan ka faɗi ka mutu, shin kana da tunani irin na Malam Idris, Dr. Idris Dutsen Tanshi? Kana da irin tunaninsa? In yau ka faɗi ka mutu, kana da tunanin irin nasa? Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Shi ne mutum ɗaya ɗaya ko na farko a ƙasar nan da na sani wanda shi ya fara share wa musulmai hawaye na gina musu asibitin na musulmai mai ƙarfi standard, wanda matar musulmi in za ta aiku mata ne za su duba ta su kula da ita. Har yau asibitin yana nan, ba haɗin gwiwa ba, shi kaɗai da aljihunsa. Shi ne wanda ya ce School of Nursing ana zuwa ana gogayya da wanda ba musulmi ba. To abin nan turn out ɗin da kwata ɗin ana zalunta mu, ni bari in je in kawo School of Nursing ko kuma abin nan medical college da zan kashe, zan toshe ƙofa wa musulmai ta gurin da suke da gibi. Shine farkon wanda ya yi shi kadai. Ina magana shi kadai, ba jama'a ba, ba a ce ƙungiya da ta haɗu ta yi ba, mutum ɗaya ya yi da kuɗinsa da tsarinsa da irin yadda yake so a tafiyar da shi. Sai Malam Idris Dutsen Tanshi shine yake da makaranta tun daga nursery har university, tun daga nursery, domin yana da College of Education da yake university wasu ɗaya high institution. Shine wanda yake da ita kuma mallakinsa da yayi wa musulmai, ku zo ku amfana. Shine wanda yake yaƙi akan aƙida, yaƙi wajen sai an tabbatar da yi wa Allah biyayya, yaƙi wajen kare haƙoƙin Allah da haƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sa masa jinya, kuma Allah ya bashi dama na rashin lafiyarsa, dukkan alamun ba zai tashi ba, sai da Allah ya nuna wa Malam Idris cewa rashin lafiya ya ci jikinka. Wannan babbar ni'ima ce ka gano an yi rashin lafiyar nan zan tashi, kashi 70% na ba zan tashi ba a nuna maka, za ka ƙara komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ne kai da kake zage-zage, kai yanzu me kai, wani shiri kai a yau mutuwa ta same ka a yau, me kai wa Allah? Ka yi wa Allah zagin malamai a temple, ka tara wannan aikin, zagin jama'a, duk kowa zaka ci mutuncinsa, sace-sacen kayan mutane, cin mutuncin makwabta, ha'inci da ƙarya, rashin mutunci da rashin riƙon amana, zalunci da yaudara, cuwa-cuwa a kasuwa, rashin gaskiya a aiki, duk abubuwan tsiya ka tara da shi za ka haɗu da Ubangiji. In aka zo aka tambaya a anguwarku ina bishiya guda ɗaya da ka dasa, wancan in ka mutu sadaka jariya ne a gare ka, ina taka? A masallacin garinku da me aka yi da kai? Ƴaƴan marayun anguwanku da me aka gina wani? Ina yaron da a tarihin ka ni na sponsorin karatunsa tun da ya fara primary har ya gama, wanda yau in na mutu yaron nan yayi karatu zai taimaki al'umma, ina cikin kabari na yaron nan da na biya mishi kuɗin makaranta ni ma ina samu lada, ina naka? Ina marayan da gidanku ka dawo da shi? Malam Idris marayun su ba za su kirgu ba. Akwai shekara da ta gabata ina tare da alarma, gatan alarma yana zaune, da na ga wani abu da Malam Idris sai da na yi kuka. Alarma zaka ci nan, ana cikin karatu wuta ta ɗauke, wuta tana ɗaukewa, ya juya yana cewa a je ku tayar da ƙaramin janareto, ku je ku tayar da ƙaramin janareto da wuri-wuri, ya aka yi kuka bari wannan har ya samu matsala? Ina buɗan baki a zuciya na bai gama magana ba nake cewa yanzu ba mamaki yan masallacin nan, ba mamaki shi ya sayi generator, shi ya sa mai, ba mamaki a ranan ba an kasa haɗa taimakon da za a yi shi yayi. Ban gama, zuciya ta bata gama yawa ba, sai yana cewa ai gashi nan wannan generator kun san dai ni na siyo shi, ni na kawo shi, mai na bayar da kuɗin man da bana so a samu matsala. Sai na ƙara fashewa da kuka. Ga arar ma sai na zo ina gaya masa haka. Wannan su ne malaman ku da aikin su ba sa samun kwanciyar hankali a abin da ya tanada na gidansa ma, na cikin gidansa zai iya fitowa mabukata ya ce ku ɗauka ku yi amfani da shi, amma irin su ne ake cin mutuncin su. Malam Idris shine wanda a ra'ayinsa, a abin da ya fahimta, ko duk.